Abin da yake tafiya daidai ne, sun gane kuma duk wani koyaswa ko kuma duk wani abin da Ubangijin Allah yake yi mai kyau ne ga rayuwa, amma bukatansu, kokarinsu su ne bare su rusar da shi ko kuma bare su sa wani abin da za su sami wani hanyar da za su lalata da aikinsa. Shi yasa idan muka duba wannan bayani da muka duba cikin Matthew, ya bayyana mana cewa Farisiyawa sun zo gaban Yesu suka tambaye shi ga wasu ababe, amma kuma sun ce masa, mun sani kai kakan koyar, ba ka yin bambanci, amma kuma yana da kyau a biya Kaisar. Yesu ya ba su ansa na tambayansu. Idan muka duba, ba su tsaya ba, sun gane sun kuma yi ɗaɗɗaya sun tafi. Abin da nake so in kawo yau shine tun daga wata na ɗaya muna godiya ga Ubangijin Allah, tun daga wata na ɗaya muna fama ga Ubangijin Allah, muna roko ga Ubangijin Allah. Yau zarafi da Ubangijin Allah ya bamu domin mu dawo mu nuna godiya wa shi babanmu wanda Ubangijin Allah ya kiraye shi ya jagorance mu cikin wannan ikkilisiya. Duka mu mun gane, mun kuma zauna mun yi shawara, mun ɗauka cewan ga abin da muke so mu yi a nan yau. Idan muka duba a wannan wata da muke ciki, akwai wuraren aikoki da dama. A wannan watan ne za a nuna godiya wa ma'aikatansu. Akwai hanyoyi daban-daban wanda za a nuna wannan godiyan. Wasu akwai kyautai wanda aka kinsa domin a mika musu na nuna godiya, na nuna kwazo a cikin aiki, na nuna tafiya na aminci a cikin aiki. Akwai ababe da dama, hanyoyi da dama wanda za a mika wannan kyautai. Kan magana wanda za mu tafi da shi a yau shine bayarwa don lada ga Ubangiji. Bayarwa don lada ga Ubangiji. Ubangijin Allah ya shirya ga waɗanda ya kiraye su domin su yi aiki a madadinsa. Wani lokaci mindset na mutuntaka, idan muka ji magana na bayaswa, ana gani kamar a'a, ina ne wannan bayaswa yake tafiya, ina ne kuma gawa za a yi wannan bayaswa. Amma albarka da Ubangijin Allah zai bayar ba ga wannan mutumin ko kuma ba ga inda za mu yi wannan bayaswa shi ne za mu sami wannan albarkan ba ga Ubangijin Allah, domin ba aikinsa ba ne, Ubangijin Allah ne ya kiraye shi zuwa ga wannan aiki. Ubangijin Allah ne ya sa shi ga wannan matsayi, ba ikonsa ba ne, ba hikimansa ba ne. Amma duk wani hidima da za mu yi ga bawansa ko kuma ga ɗansa da Ubangijin Allah ya kiraye shi, albarka yana zuwa ne ga Ubangijin Allah. Idan muka duba, ya ce bayarwa na bukatan fahimta a cikin Littafi Mai Tsarki. Idan duk wani abin da mutum zai yi shi ba fahimta ainihin ko kuma diddiginsa a cikin Littafi Mai Tsarki ba, yana da wuya ya yi abin da Littafi Mai Tsarki ya bayyana. Wannan yana samuwa ne a cikin littafin Korintiyawa ta biyu, Sura 8 aya 1 zuwa 5. Idan muka duba, ikkilisiyoyi da dama suka yi shirin bayaswa a ikkilisiya na Makedoniya. Sai suka manta da wani ikkilisiya domin wannan ikkilisiyan suna ganin ba abin da za su yi. Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa waɗannan mutanen suna cikin bakin talauci. Idan aka defining bakin talauci, ya nuna cewa waɗannan mutanen ba su da abin da za su iya su yi. Amma suna da fahimta da kuma muhimmancin bayarwa a cikin Littafi Mai Tsarki. Waɗannan mutanen sun zo suka ce, haba, mu ma bari a sa sunanmu, suka roka tsakaninsu da Ubangijin Allah domin a sa sunansu.
Wannan mutanen aka sa sunansu. A ƙarshe, Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa duka ikkilisiyoyi da suka haɗu suka yi wannan hidima na bayaswa, wannan mutanen sai da aka ce musu ya isa. Dalili shine menene? Sun fahimta muhimmancin bayarwa a cikin Littafi Mai Tsarki. Shi ya sa na ce bayarwa na buƙatar fahimta a Littafi Mai Tsarki. So, a yau idan mun zama Kirista, amma akwai mutane da dama, akwai wasu ababe da dama wanda yake tafiya a cikin rayuwar Kirista a yau shine ba mu gane menene muhimmancin bayarwa a cikin Littafi Mai Tsarki ba. Shi yasa yau idan mutane suka ji maganan bayaswa, akwai complain. Idan mutane suka ji maganan bayaswa, akwai ababe da dama wanda take zuwa. Yau Littafi Mai Tsarki ya buɗe mana ido zuwa ga wannan mutanen na ikkilisiyoyi a Makedoniya. Sun fahimta menene Ubangijin Allah ya yi a rayuwarsu. Ko da yake suna cikin bakin talauci, amma sun kasance da farin ciki domin sun gane abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarsu. Mun ji alheri da Ubangijin Allah ya yi, amma abu ɗaya da suka yi shine suka mika kansu ga Ubangijin Allah, suka yi addu'a, suka gode wa Ubangijin Allah cikin yanayi da suke. Ubangijin Allah ya taimake su. Sun yi abin da waɗancan mutanen ba su iya sun yi ba. Idan muna da fahimta menene muhimmancin bayaswa, menene kuma ake nufi da bayaswa a cikin Littafi Mai Tsarki, mun duba mun karanta shi, za mu gane muhimmancin bayaswa a cikin Littafi Mai Tsarki. Yau zarafi ne, ban san wani shiri muka yi ba, ban san wani shiri ka yi ba. Amma da farko na ce, wanda muka yi shiri a yau da za mu mika wannan godiya a gabarsa ko kuma wannan shaida a gabarsa, wa Ubangijin Allah muke yi. An kuma lada ga Ubangijin Allah yake zuwa a gare mu. Ɗaukaka ga Ubangijin Allah yake zuwa. So, akwai mindset na mutane da dama wanda akwai rikici, akwai maganganu ta wajen bayaswa. Yau idan muka fahimta menene bayaswa yake nufi, bayaswa yake nufi ka gamsu da abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwanka. Wani lokaci ba za mu iya mu mika wa Ubangijin Allah abin da muke da shi ba. Dole ne Ubangijin Allah ya yi amfani da waɗansu a rayuwarmu, mu kuma mu yi amfani da waɗanda Ubangijin Allah ya mika ga rayuwarmu domin mu nuna wa godiya wa Ubangijin Allah. Shi ne muhimmancin bayaswa a rayuwar Kirista a yau, ko kuma shi ne muhimmancin bayaswa a yau. Nuna shaida cewan abin da wannan mutumin yake yi, ka gamsu da shi. Inda kuma za ka nuna shaida cewan ka gamsu da shi shine ta wajen nuna godiya. Akwai wani abin da ya faru last month a makaranta. Ni da abokina wanda muke dafa abinci tare. Sai ranan na ce to, bari ya je ya dafa abinci, ya tuka tuwon gari. Ba mu da miya da yawa, ƙaramin miya ne muke da shi. Ya ce to, ka tuka tuwon gari saboda mu managing da shi. Ya je ya yi tuwon, ya ɗiba ya ci, na ɗiba na ci, wanda ya rage ya fi wanda muka ci, babu miya. Sai na ce mishi, to ya za mu yi wannan yanayin? Ya ce ka bar min wannan yanayin. An jima ina nan sai ya fita, sai wani ya zo ya ɗauki wannan tuwon nan babu miya ya tafi da shi. An jima ya sake dawowa, ya zo ya tsuguna ya ce ya gode. Sai na dube shi. Abin da na gani baya da amfani a rayuwa na ciwon babu miya, ni ina ƙoƙarin ciwon ko kuma mu je mu zubar da shi. Amma wani cikin abin da muka bashi ba mu san ko yaya zai je ya ci da shi ba, amma ya dawo domin nuna godiya. Washi gari mun fita za mu tafi class, mun hadu da su, ya ce, "Thank you for yesterday." Har wa yau Wannan abokina yana karɓan godiyarsa saboda wannan tuwon garin da babu miya. Ɗan uwa, abin da ya sa na kawo wannan shine, Ubangijin Allah ya yi abu a rayuwarmu ta dalilin babanmu da za mu shaida shi a yau, ta dalilin babanmu da za mu nuna mishi godiya a yau. Idan na ce wanda ya samu cin gaba a rayuwa ta dalilin babanmu a yau ya tashi ya ba da shaida, akwai mutane da dama. Akwai mutane da dama. A tuwon gari babu miya, yau ɗan uwana, abokina yana karɓan godiyarsa. Ɗan uwa, yaya naka godiyan da za ka nuna a yau saboda abin da ka ɗanɗana a rayuwan babanmu wanda Ubangijin Allah ya shirye shi a gabanmu, wanda ya shirye shi domin ya jagorance mu a wannan tafiya wanda muke a yau? Wani lokaci idan ba mu fahimta ba, yana da wuya mu ce mun gode. Idan ba mu fahimta ba, yana da wuya domin mu nuna gamsuwanmu. Wani lokaci akwai hanyoyi da dama wanda ba za mu iya mu sani ba. Akwai bukatu da dama wanda za mu gan bukatan ya biya. Wani lokaci za mu gan duk wani abin da muke fuskanta, Ubangijin Allah ya yi mana shi. Idan muka duba wanda Ubangijin Allah ya kiraye shi domin ya jagorance mu, a kowane lokaci yana nan tsakanin mu da Ubangijin Allah, yana gwagwarmaya na abin da muke fuskanta. Wani lokaci fastocinmu ba su barci da daddare. Dalilin shi ne menene? Suna mana fata, suna mana addu'a. Akwai wani lokacin da ‘yan uwanemu suna wannan ikkilisiya, amma aiki ya ɗauke su zuwa wani wuri. Ya ziyarce su, yana kan dawowa, motan shi ya zo ya lalace da daddare. Karfe 12 ya kira ni, nima lokacin ina barci na ban san yaya phone ɗina ya ringing ba. Neighbor na ne ya zo ya buga min ƙofa cewa baba na kiranka domin baka ɗaukan waya. Na kira, "Baba, ina kake?" Ya ce yana nan a CMS. Da daddare. Baba, ko ka tuna? Da daddare, da shi, da Promise, da mama. Idan muka duba, mun ga irin ƙoƙarin aiki wanda yake mana, ya gane cewa mun tafi tare a cikin aikin da Ubangiji Allah ya kiraye shi. Ababe da dama wanda yake ƙoƙari domin ya gan cewa mun ci gaba a rayuwa, mun ci gaba a cikin ruhu, mun ci gaba a cikin kowane hanya. Yau zarafi ne, menene ya kamata mu kunsa domin mu kawo, mu nuna godiya a gaban Ubangijin Allah? Ɗazu na farko na faɗa cewa nuna godiya bai nuna cewa wa shi muke nuna ba, wa Ubangijin Allah wanda ya kira shi domin ya ba shi wannan matsayin, ya ba shi wannan aikin, ya ba shi wannan tafiya. Don haka lada ga Ubangijin Allah za mu samu. Bayarwa na matsayin farin ciki. Idan muka duba waɗannan mutanen na ikkilisiya a Makedoniya, mutane ne sun kasance da farin ciki cikin bakin talaucinsu, amma sun kasance da farin ciki domin su roka. Idan ba su da farin ciki, ba za su roka ba. Su roka domin a sa sunansu. Suka roka cikin farin ciki, cikin nuna godiya, sun yi abin da waɗannan ikkilisiyoyin ba su yi ba. Yau muna jin labarinsu a cikin Littafi Mai Tsarki. Ɗan uwa, cikin wannan bayaswa, shin mun yi shiri cikin farin ciki ko kuma da wani yanayi ne muka yi shiri domin mu mika wannan godiya a yau? Shin muna da farin ciki domin mu mika wannan godiya a yau? Domin mu shaida godiyarmu a gare shi yau? Domin mu shaida godiya a gaban Ubangiji Allah a yau? Wannan ikkilisiya a Makedoniya sun kasance da farin ciki, shi ya sa suka yi abin da waɗancan mutanen ba su yi ba. Yau muna labarinsu, muna kuma yi magana a kansu, muna kuma kwaikwayi abin da suka yi a cikin Littafi Mai Tsarki a yau. Wani lokaci muna buƙata mu sami albarka daga gare su.
Muna buƙata mu sami biyan buƙata daga gare su. Amma lokaci da ya zo makamacin haka, shi ya sa waɗannan mutanen da muka karanta a cikin Littafi Mai Tsarki, Farisiyawa, sun gane, sun fahimta, amma suna so su gane menene Ubangijin Allah zai faɗa a cikin bakinsa. Shi ya sa suka tambaye shi, Yesu ya bayyana musu. A lokacin sun yi tafiyansu. Wasu mutane da dama, Kirista a yau, wasu suna nan kamar wannan mutanen da muka duba a cikin Littafi Mai Tsarki. A duk lokacin da suka ji haka, a'a, akwai maganganu wanda yake tasowa, akwai abubuwa da dama wanda yake kasancewa a cikin tunanin mutane da dama. Amma an bayyana a nan cewa abin da yake na Kaisar bari a baiwa Kaisar, abin da kuma ya zama na Ubangijin Allah bari a bashi. Shin ga wane ne ka zo domin ka mika wannan godiya a yau? Ga wane ne kin zo domin ki mika wannan godiya a yau, ko kuma mu shaida gamsuwa da abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarmu ta bakin babanmu wanda Ubangijin Allah ya sa mana a gabanmu a yau? Ubangijin Allah ya taimake mu. Ubangijin Allah ya sa mu fahimta a cikin Littafi Mai Tsarki. Domin idan ba mu fahimta tafiyan nan a cikin Littafi Mai Tsarki ba, ba za mu iya mu yi ba. Nuna shaida ya nuna cewa ka gamsu, mun gamsu, mun kuma gane, mun fahimta. Ɗan'uwa, muna da buƙata domin mu nuna godiya a yau. Muna da farin ciki domin mu nuna abin da muka gamsu ta bakin babanmu wanda Ubangijin Allah ya yi amfani da shi, wanda Ubangijin Allah ya ba shi wannan zarafin, wanda Ubangijin Allah ya shirye shi a gabanmu a yau. Mutane da dama suna buƙata su sami albarka ta wajen bakin fastoci, ta wajen fastoci, amma a lokacin da aka kawo da ake so mu albarkace su ta abin da suke yi, mutane suna kawo tambayoyi da dama. Wannan ba zai zama rabonmu ba a cikin sunan Yesu. Duk wani abin da zai sa mu rasa albarka da Ubangijin Allah ya shirya mana ta wajen bakin babanmu wanda Ubangijin Allah ya kawo shi a gabarmu a yau, ba za mu rasa wannan albarkan ba a cikin sunan Yesu. Bayarwa na nuna alama shaida, shaida ne cewan lokaci ne da zarafi ne wanda ya kamata in ce, Ubangijin Allah, na gode. Ɗazu na faɗa cewan kamfanoni da dama suna shirya kyautai wanda za a bayar, wasu already sun riga sun karɓa, wanda domin a nuna godiyarsu, a nuna kuma shaida abin da waɗannan mutane suke yi. Hakan nan ne yau lokaci ne wanda za mu dawo domin mu nuna shaida abin da babanmu yake yi a rayuwarmu, abin da babanmu yake yi game da tafiya wanda muke yi. Na ba da gaske Ubangijin Allah zai shirye mu domin mu yi kyakkyawan shiri a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah kuma zai sa mana albarka ga abin da muka shirya a cikin sunan Yesu. A daidai wannan lokaci zan ba da zarafi mu sunkuyar da kawunanmu mu roki Ubangijin Allah, menene muka shirya a gaban Ubangijin Allah a yau? Wa Ubangijin Allah muke bayaswa, ba babanmu muke bayaswa ba. Domin aikin Ubangijin Allah yake yi, ba aikinsa yake yi ba. Roki Ubangijin Allah, me muka shirya domin mu nuna wannan gamsuwa a yau? Me muka shirya domin mu nuna wannan shaida a yau? Me muka shirya domin mu ce masa mun gode? Idan ba mu shirya ba, Zarafi ne, roki Ubangijin Allah ya bayyana maka, ya bayyana miki abin da kika shirya, abin da ka shirya, abin da muka shirya domin mu nuna godiya a yau. Roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Domin a cikin littafin Korintiyawa ta biyu, ikkilisiya ta Makedoniya sun roki Ubangijin Allah, sun kawo kansu gaban Ubangijin Allah, sun roka. Sun roka, sun gaya wa Ubangijin Allah, sun kinsa kawunansu a gaban Ubangijin Allah, tukuna suka fara wannan hidima. A ƙarshe mun ji shaida cewa suka yi abin da waɗannan mutanen ba su iya sun yi ba. Roki Ubangijin Allah, mu shirya kawunanmu gaban Ubangijin Allah, bari duk wani abin da muka kawo ya zama da albarka a gaban Ubangijin Allah. Abin da muka kawo ya zama ga albarka ga rayuwarmu. Roki Ubangijin Allah. Mun gode maka, mun gode Ubangijin Allah domin ka ji addu'armu. Mun gode Ubangijin Allah domin ka biya bukatanmu. A cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, mun gode domin ƙauna da alheri wanda kake da shi a gare mu. Mun saurara daga cikin kalmarka, Ubangijin Allah, ka taimake mu. Cikin wannan shiri da muka yi yau, Ubangijin Allah, mun mika shi a gare ka. Mun kuma mika shi a hannunka, Ubangijin Allah, bari ka jagorance mu. Ubangijin Allah, muna roƙonka idan duk wani abin da zai shigo cikin zuciyarmu ko kuma tafiyarmu na wannan lokaci wanda Ubangijin Allah ba za mu yi shi daidai cikin tafarkinka ba, mu rusa da shi a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, ka taimake mu, mun mika kawunanmu a gabarka kamar yadda ikkilisiya ta Makedoniya suka yi. Ubangijin Allah, bari ka taimake mu, ka ji addu'armu ka kuma ansa mana. Uba, na ba da gaskiya a gare ka, duk wani abin da za mu mika a gabarka, bari ka karɓa ka kuma sa mana albarka. Na ba da gaskiya, Ubangiji Allah, za mu koma da albarku mai yawa a gare mu. Haka zai kasance a cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu.